أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله za mu ci gaba Suratul Isra. To, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Kar ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi, haƙƙi na shari'a. Ma'ana ran da Allah ya haramta a kashe shine duk rai, duk rai haramun ne, ran kowane mai rai, ko da yake wannan yana nufin mutum ne, amma bisa gaskiya har da dabba, har da dabba, don an ce gobe kiyama tsuntsu zai kai mutum ƙara wajen Allah ya ce ya rabu ya kashe ni ba domin ya ci a matsayin abinci ba, haka kawai ya kashe. In an carara wa rago wuka ran sallar ya haka Allah ya kaddara, ya riga ya yi shi kuma ya yi shi ya zama abincin mutum, to shi kenan ba laifi aka yi ba, bil haka ne ko, amma ba za a same shi yana harkansa kawai a kashe shi haka kawai. To ballantana mutum, wannan mutum ake nufi. Yawa mutum, wannan ran da Allah ya haramta na mutum ne, mujarradin mutum, mutumin nan kuma kowane ne shi, ko da me addininsa ko aqidarsa ko kafiri ne, ransa ba a cire masa rai sai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Haƙƙin shari'a. Ya kashe a kashe shi, a yi masa shari'a. Wato idan akwai kashe mutum da aka yi ya zama yayi daidai, shine wanda shari'a ta same shi da laifi na kisan kai alal misali, sai aka kashe shi, kama aka kai shi kotu, aka kawo shaidu, ya tabbata dumu-dumu shi ya kisan kai, kuma ya tabbata kisan kai ne da udwani, kuma waliyan jini suka ce ainihin suna neman kisasi ne, sai shari'a ta yadda aka kashe shi, to shine bil haqq din. Ko kuma wani haƙƙi na shari'a wanda shari'a ta yadda akan shi ake iya kashe mutum, aka same shi da wannan laifin, aka zartar mashi da wannan hukunci, wanda ke da ahliyan hukunci. Domin akwai a wurin akwai wanda muke ce man ilaihi hukum, a wajen mu ba kowane mutum ne yake da hukunci a na shi, hatta na zartar da shari'a, hatta na zartar da shari'a na kisa, na kashe wanda ya yi, alal misali wanda ya zina ko wanda ya rita, sai man ilaihi hukum. Ba wannan ba gonan yan siyasa ba ne ko sarakan duniya, ba gonan sarakan duniya ne ba su yi hukuncin ridda ko su yi hukuncin zina. Duk wa'annan haƙoƙin Allah ne, sai wanda Allah ta'ala ya ayyana a matsayin shi ke iya wannan hukunci, man ilaihi ruku. Amma kisan annafsu bin nafs yana iya zama hakan, yana iya zama za a iya wannan saboda akwai haƙƙin wani. Amma wannan ridda da zina haƙƙin wane ne? Ko gaya mini. Na Allah ne. Yawa, shi wannan Allah ne, haƙƙin Allah ne, saboda haka ba kowa ke. Amma haƙƙin kisasi a kashe mutum akan yayi kisan kai, haƙƙin wane ne? Da na Allah da na mutum. Yawa, akwai haƙƙin mutum a ciki. Haƙƙin korir da ba haƙƙin kowa ba ne, na Allah. Saboda haka sai wanda ke hukunci a wurin yake hannunsa ke iya zartar da wannan. Mu a wurin mufti fassarar man ilaihi hukum shine faqihi wanda ya hada sharuɗa. Ba kowane mutum ne zai iya cewa yana iya zartar da hukuncin shari'ar musulunci ba, musamman ma haƙƙin Allah, musamman haƙƙin Allah. To illa bil haqqin kenan. Amma haka kawai a kashe mutum to mummunan abu ne. Wa man qutila mazluman, Faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. Wanda duk aka kashe shi da zalunci, wato wani kenan ya kashe wani da zulma, ya samu wani haka kawai kashe shi, to faqad ja'alna li walihi sultanan, mun sa ma magadansa hujja, mun sa ma magadansa hujja. Magadan wane? Man qutila mazluman din. Yawa, wanda aka kashe da zalunci mun sa mu magadansa hujja. Ma'ana hujja anan, an fassara hujja da cewa shine an ba magada, ma'an magada, magadan jini, waliyan jini. Yawa, waliyan jini su aka an ba su sultani na ko su biɗi ƙawad shi, ko shi ma yake musu kisasi, biya da rai, kisasi ko diya ko yafewa. Shine sultanin da suke da shi. Suna da iko su ce sun yafe, su waliyan jini sun yafe ma wanda ya yi kisan kai ɗin, saboda haka ba za a kashe shi. Kuma shi idan mumini ne, shi mai kisan mumini ne ya kashe mumini aka yafe masa kisasi, to dole kamar da hukuncinsa ya gabata zai biya, zai kafara, zai kafara a kisan ganganci, ai ba kisan kuskure. Dama a kisan kuskure diya ne ko yafewa, kisan ganganci ne ɗayan uku. Wannan na san nai wannan bayanin a can inda aka yi maganin kisasi, ba sai mun maimaita a nan kan cewa ainihin akwai ƙa'idan kisasi, ban ba duk da ba kisasi ake magana a nan ba, ko da shine ma'anan sultani ɗin. Akwai kisasi idan kisa iri uku ne: akwai kisan ganganci, akwai kisan da ya kama da ganganci, akwai kisan kuskure. Kisan kuskure ba a yin kisasi, sai dai diya ko yafewa. Sai dai bayan mutum ya biya diya ko kuma an yafe masa diya din, dole in mumini ya kashe sai ya yi kafara. Idan ko ba mumini ya kashe ba, kaman a halin zimma ne, sai a biya diya. Shi kuma ko halin zimma ne mumini ne zai kafara, ba mumini ba ne, tunda zimma yana nufin yarjejeniya, wanda kawai yarjejeniyan baya ki tsakanin ku, mumini ne ka kashe a cikin su, dole za ka yi kafara, za ka yi kafara. To sai kuma kisan da ya kama da kuskure, shi ma diya ake biya, ba a kisasi, sai dai ana gwaɓaɓa diya din, ana kausasa shi. Shi wannan ba suna iya ganin dama su a shi wannan ana dabbala shi, kamar misali ana cewa raƙuma 100 ne diyan rai na kisan kuskure. To in na kisan kusan kamar kuskure ne, to ana cewa raƙuma 100 mata masu ciki, taguwoyi ke, taguwa 100 kowace da ciki, a kausasa shi diya din. To kisan ganganci shi ke da yiwuwan a ɗauki fansa da rai da rai, annafsu bin nafs. Amma ba a kashe mutum biyu da mutum ɗaya, ba a kashe mutum uku da mutum ɗaya, ba a kashe mutum sama da ɗaya da mutum ɗaya, annafs bin nafs. Amma shari'a ta bayyana wannan babin fiqh, ba shi muke ba anan, a wajen kisasi lokacin mun yi wannan bayani cewa idan mutum biyu suka haɗu suka kashe mutum guda, waliyan gawa, waliyan wanda aka kashe su suke da haƙƙi, ba hukuma ba. Kamar yadda anan yanzu wali ba a san waliyan wanda aka kashe ba, sai a kashe mutum kawai shikenan, sai a je kotu a ce wai an ɗaura mutum shekara 7. Wannan su wanda aka kashe, magadan mutumin su suke da haƙƙi, ba hukuma ba. To idan su waliyan wanda aka kashe suna iya cewa kisasi suke, ma'ana a kashe wanda ya kisa din. To idan mutum biyu ne suka yi tarayya a kisan, in waliyan gawan suka wanda aka kashe suka ce suna so a kashe su, su biyu ne, to sai a ce musu ai annafsu bin nafsu ba ne. In kun zaɓi ɗaya daga cikin ku su shi za a kashe, ba ruwanku da ɗaya, sai haƙƙin ya sarai akan ɗaya, ba ruwanku da ɗayan kuma. Sai dai shi ɗayan sai ya biya magadan ɗaya ɗin diya na rabin diya da mutum. Amma idan sai suka ce suna son su kashe biyun ne, to duk su waliyan wanda aka kashe dole sai sun ba da diyan mutum guda, sannan za su iya kashe mutum biyu ɗin.
Sai a raba ma magadan waɗannan mutane biyu rabi rabi na diya. To idan mutum uku ne suka tare a kashe ɗaya, kuma ya tabbata lalle su waɗannan kowanne contribution ɗin kowanne shi ya kai ga mutum mutum, tunda idan tana yi wani ya ɗauki wani mataki da bai kai ga kisa ba, lalle ba za a ce ba zai biya da ransa ba, sai dai in matakin da ya ɗauka shi ma ya shi ne sanadiyan kisa ɗin. To amma akwai iyaka ga adadin da za a iya kashewa a wannan ma'aunin. Wato ba zai yi a kashe jama'a masu yawan gaske a kan kashe mutum guda ba. Dole in jama'a suka yi yawa sai a koma diya za mu halata, kamar yadda Qurayshawa suka so suka yi manzon Allah, suka ga cewa idan mutum ya je kashe shi, to a lokacin suna wannan kisasi, don kisasi tun daga addinin Ibrahimu, kuma duk da addinin Ibrahim ya rauni, amma Abdul Muttalib ya samar masu da sunnoni da yawan gaske. Duk da Abdul Muttalib ba annabi ba ne, bawan Allah ne na gari, amma Allah ta'ala ya kimsa masa fahimtar abubuwa da daman gaske a zamanin sa. Shi ya sunnanta abubuwa da yawa daga ciki har da diya raƙuma 100 lokacin da ya so yanka ya yi wani sha alwashin cewa in 'ya'yansa maza suka kai 10 zai yanka ɗaya, sai ko suka kai 10 ɗin. To sai aka zo za a yanka ɗin, sai ƙuri'a ta faɗa akan Abdullahi mahaifin manzo Allah. To shi kuma yana da farin jini, duk garin suka ce ba su yadda ba. Sai a sake aka sake ƙuri'a, sai ta sake faɗo akan Abdullahi, aka yi ta tai wasu nan ba kisa nake so ba, kisa na da tsawo. Wani ya ba su shawarar su haka da su sa yanzu tun da abin ya zama haka, su yi ƙuri'a ne su sa raƙuma 10 da Abdullahi da raƙuma 10 a buga. In ƙuri'a ya faɗo akan Abdullahi sai a yanka shi, in ƙuri'a ta faɗo akan raƙuma 10 sai a yanka raƙuma 10 a soke su. Sai aka yi, sai ƙuri'a ta faɗo akan Abdullahi maimakon raƙuma 10 ɗin, sai ya ƙara 10, sai 20 kenan. Ya dinga ƙara goma goma sai da ya kai 90, sai da ya kai 100 sannan ya faɗa kan raƙuma ɗin. Daga nan sai ya zama diyan mutum shine raƙumi 10, amma raƙumi 100 kai asabra, raƙumi 100. To su Qurayshawa sun so su kashe manzo Allah ne, suna jin tsoron kada a yi kisasi, a cewa ya kashe shi, a cewa ne, a ce sai a ɗauki fansa. To sai suka ce to a samu mutane ne da yawa su mishi tsara ɗaya, bayan za a ce duk a kashe su, sai a biya diya kawai. To kun ga kenan jama'a mustafida ba a kashe su da kashe mutum guda. To wannan ba wato kenan ma'anar sultani ɗin, sultani shine kisasi, biya da rai ke kawar, biya da rai kenan, ko diya ko yafewa, shine waliyan mamaci suke da shi. Su waye waliyan mamaci? Daga babin gado muke gane shi, amma ana cewa hasatan jini yana da wani matsayi na daban, na cewa ainihin sai magadan mutumin maza, saboda su ne ai ko wanda suke da gado ta ɓangaren uba, don su ne ainihin ko da diya ya hau kan shi wanda aka kashe din, inda shi ne ya kisan kai za a biya diya, akwai akila ɗinsa da su za su biya. Saboda haka su suke yin taro su tattauna, amma duk magaji yana da kasansa duk da za a biya shi in an karɓi diya ɗin. Saboda haka idan magada biyu, ɗaya ya ce ya yarda da diya, ɗaya ce shi bai yarda da kisasi ne, to kowanne za a yi mishi abin da yake so. Ko ba lura ba, ɗaya ya ce shi ya yarda da diya, ɗaya ya ce kisasi za a yi. Ma me za a yi? Duka biyu. Sai a ce kai ka san ka diya ɗin nawa ne, sai ce ka ce kai wanda ka ce a kashe, sai ka biya shi wannan kasan nasa na diya, sai ka kashe wancan. Wannan bayanin shari'a yana cikin littafin fiqh, ban ce muku kowane littafin fiqh ba, risala amaliya ta mujtahidi. In wani littafin fiqh ne har gido zaka gani. Ban ce muku kowane littafin fiqh ba, in din fiqhun ama ne zaka ga har gido iri, saboda mashayansu ba daga tarbiyan gidan annabi ba ne, sun karɓo har daga tarbiyan makiya gidan annabi. Saboda kana iya samun wani abu ya duk ya mutse maka karfa yadda zaka fitar da matsala ɗin.
To wannan shine sultani din. Saboda haka fala yusrif fil qatl, kar ya barna wajen kisa. Wato idan aka kashe maka wani, baka da hujjan ka ɗauki makami ka je kai kisa. Ballantana ma kai barna a kisa irin wanda suke a jahiliya. In an kashe mutum ɗaya wannan kabilan, sai su ce to su kuma rai ɗaya a wannan kabilan yana daidai da rai 10 ne a wancan kabilan, sai sun kashe mutum 10 a can. In su kuma suka kashe mutum 10, sai su ce kuka kashe mutum 10 duk mun kashe ɗaya, mu kuma sai mun kashe 50. To sai a yi ta yaƙi ba iyaka tsakanin ƙabila da ƙabila, ana bin bashin wai jini. Akan jinin mace ɗaya wani maharbi ya ga ko barewa ce ko dai wani nau'in dabban daji ya nemi ya harba, sai cilla masa kibiya, sai wata mata ta girma ba da sani ba, sai ko kibiyan ya same ta ta faɗo. Sai aka ce a wannan matan ba ya ce ba daraja ya cilla, sai Hausa suka yi suka kashe ba daraja. Har za suka ce daga ya cilla kibiya bisa kuskure za ku kashe shi, su ma suka kashe wannan, sai aka shiga kashe kashe, sai ya zama yaƙi da ba ga maciji tsakanin Ausu da Hajar na shekara 150. To wannan sarfu fil qatl ne. Saboda haka shine wanda suka zo kuma su kawo da sunan suna neman jinin Usman. Shine Imam yake cewa ainihin jahiliyan da aka mata suke so su dawo da a zubar da jini ne dubu dubatan dubbai akan wai ana biyan jinin mutum guda. To in dai wani ne aka kashe, to annafsu bin nafsi, inda a yi kisasi kenan. Kuma shi wanda ya kisan ne da aka kashe, la gairu. Ba a kashe wasu mutane yan kabilansa ko yan ƙungiyarsu ko yan ƙungiyar aƙidansu, a ce duk aka kashe su saboda ɗayansu ya je ya yi kisa. Kamar yadda suka ce wai wata ƙungiya sunanta wai Boko Haram, to wai sun bayyana sun kashe 'yan sanda. Sai suka ce inda gaske ne su waɗanda suka kashe 'yan sandan nan za ku zaƙulo ku kai su kotu a yi musu hukuncin sun kashe 'yan sanda, amma ba a je gari a dinga ɗan barama mutane harsashi ba ana ce musu 'yan Boko Haram. Ba mu san inda ake wannan ba, duk da kuma hatta a dokansu haka yake. Shi ɗan sanda ba aikinsa ne ya zartar da doka ba, yana kama mutum ne ya tuhumce shi ya kai shi kotu. Kotu take fassara doka. In ta fassara doka, sannan kuma ita take zartarwa, wani ɓangare zai zartar. Inda mutum zai kisan kai a Najeriya bisa dokan da Najeriya ta tsara, nake ga muku a yanzu haka, inda mutum zai kisan kai, to matakin farko shine a kama shi a kai shi magistrate, suna ce mashi court of first instance. Matakin farko aikin kotun magistrate ba shine yanke hukuncin kisan kai ba, shine tabbatar da cewa wannan kes din na kisan kai ne ko ba na kisan kai ba. Domin yana iya zama ba ya zama ba na kisan kai ba, sai kotu ta kore shi a matsayin ba ma kes ɗin kisan kai ba. Idan ko ya zama kes ɗin kisan kai ne, to sai a kai high court. Mataki na biyu kenan. High court zai fara jin kes ne tun daga farko, ba zai ɗora akan na magistrate ba. Sai an kawo masa dukkanin shaidu da suka shaida kisan kan nan da dukkan abubuwan za a gabatar ma kotu. To idan high court suka ga cewa lalle mutumin ya kisan kai, sai su ce lalle an same shi da hukuncin kisan kai, sai a zartar masa da hukunci cewa hukuncinsa shine a kashe shi ta hanyar ratayewa. Mataki na biyu kenan. Sannan sai shi mutumin nan ko ba da galihu, bisa ka'ida dole a je appeal high court, a Federal Court of Appeal. Sai an je Court of Appeal ya an ɗauka ƙara, ko ba da galihu dole a yi mishi wannan. Dole ne gwamnati sama mishi lauyan da zai kare shi a Court of Appeal. In an je Court of Appeal, ita ba za ta zo ta sake case ɗin ba ne, za ta duba abin da high court ta yi ne, ta ga cewa eh yayi daidai, sai ta zartar. Mataki na uku kenan. Sai a je mataki na huɗu, shine Supreme Court, babban kotun ƙasa. Kuma ko mutum baya da galihu, ko min talakancinsa, haƙƙinsa ne case ɗinsa sai ya kai Supreme Court. Supreme Court mataki na nawa kenan? Na huɗu kenan. To in Supreme Court ta duba Ta ga cewa lalle tabbas ya yi kisan kai, kun ba wani makawa kashe zaɓe, sai ta zartar. In ta zartar, sai a dawo da kes ɗin wajen gwamnan jihar da aka yi kisan kai. Wannan yana ga muku dokansu ne, haka suka haka yake a rubuce. In an dawo da shi gaban gwamna, to gwamna yana da wa'insu wani kwamiti, kowane gwamna yana da kwamiti, ana ce masu Committee on Prerogative of Mercy, wanda za su ba shi shawara kan koye afuwa. Wannan galiban su tsofaffin alƙalai ne da fitattun malamai, kamar a nan jiha ɗin akwai manyan malamai da suke ciki da fitattun alƙalai, kowace jiha kuma hakan ne. Su wa'annan galiban su tsofaffi ne, ba wai yara ne ba, wanda suka yi alƙalanci ko suka yi shugabancin ƙasa ko suka za su haɗu su shawarta su a kawo kes ɗin abi su ga cewa ko akwai yiwuwan a yi ma wannan mai kisan kai ɗin afuwa. Idan suka lura cewa ana iya mishi afuwa wani lokaci akan cewa ya sami taɓin hankali ma a saboda abin da ya faru da shi, na'am ya kisan kai ne amma yanzu ya zautu, ko ya sami rashin lafiya, ko kuma ya zama abin tausayi ta wata hanya, sai su ce suna ganin wannan, suna kira ga gwamna ya yafe masa. Idan ko mutumin nan wani mai busasshen zuciya ne, alal misali a ce lalle ma da ya kashe din ma ya gunduwa gunduwa ne ma ya gasa antan ya ci misali, ta ce kai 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 wannan ko ba mutum a shi yafe masa, a kashe shi kawai. Sai su ba gwamna shawara a kashe shi. Mataki na nawa kenan? Na shida kenan ko? To idan gwamna ya zai kashe shi, zai sa hannu a warrant na kisa, sannan a je a kai ma babban alƙalin jiha, sannan ya sa wasu kaya na musamman, wasu baƙaƙen kaya, ya je gidan kurkuku inda ake tsare da mutum, a fito da shi da takarda rubutacciya fankaceciya, ya karanta masa cewa gashi kai ne ka kashe wani, kuma ya tabbata doka ta same ka lalle wannan kisan kai, kuma an zartar maka da wannan ukuba na kashe ka saboda laifin da kai ne, ba mu ne muka kashe ba, kaza kai ka kashe kanka. Sai a kawo ma joji ruwa ya wanke hannu, ba ruwa na, ba ni ya kashe ka ba. Wannan haka ake yanzu. Sai an karanta musu, sannan kuma a ce masa to yanzu kaga zaka mutu, kana da wani abin da zaka faɗa? Ya faɗa. Sannan a bashi dama ya alwala ya sallah in musulmi ne, ko kuma dama limami akwai wani sai shi chaplain a gidan kurkuku da na kirista da na musulmi, sai ya zo mishi addu'a. In kirista ne zo da Bible ɗin shi, ce to yanzu kuma gashi zaka je wajen ubanka, ka riga ka saba mishi, to ya wannan uba mai tausayi ga danka ya yi abin da bata kamata ba, gashi kuma yanzu. Sannan ya gama, in kun musulmi ne ce masa Allah ya rahamshe ka, kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai ya rola ya sallar ka bai ce ka ce fada bayan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan a ji sannan a rataye shi. Wannan mataki ne wajen mataki 10, amma yanzu dan sanda sai ya a lokaci guda garan ya harba mutum. Akan yi shekara da shekaru kafin a kai matakin ƙarshe. Daga lokacin da aka yanke mutum hukunci zuwa zartarwa yakan ɗauki shekara 10 zuwa 15 har 20. Wannan bisa dokansu kenan nake ga muku ba. Amma dokan Allah fa, dokan Allah ba hukuma take da haƙƙi ba. Wanda aka kashe yana da magada, eh, me kuka ce? Ga wanda wannan an same shi da laifin ya kashe muku wane naku, kun yafe mishi a sake shi, ko ko ya biya ku diya, ko ko a kashe shi. In suka ce mun yafe mishi, shi ke nan hukuma ba ta da wani aikin da ta ɗauke wani mataki. Sai dai fa idan kisan ya zama musu fasadi fil ard ne, akwai wani kisa da ake ce mishi fasadi fil ard, ko iyalan mamaci sun yafe, to hukuma ba ta yafe ba, dole za ta kashe mutum. Kamar a ce da ya kashe mutumin ya gasa naman ne ya ci, ko ya yi tsafi ne, to wannan ko iyalan mamacin sun yafe, hukuma ba bai kamata ta yafe ba, saboda wannan mai fasadi ne a ƙasa.
Kama a ce ya yi tsafi ne yanka jariri, ko ya ci, ko ya wani tsafi wajen ya kuɗi, ko ya zama ya ci zaɓe. To ko iyalan shi sun yafe, bai kamata hukuma ta yafe ba. An fahimta? Amma in ba haka ba, fai haƙƙin farko su iyalan wanda aka kashe su suke da bakin magana. Da mafi yawan kashe-kashe da ake ba fasadi fil ard ba ne, wasu kisa ne na wani yana jin haushin wani akan wata budurwa. Kan mun zauna da wani haka nan a kurkuku, shi ainihin ya daɗin gaske a kurkuku, shi ma an ce irin wannan ne dai zuciya ta ɗauke shi, yana raka abokinsa suna zance da wanda zai aura, sai ga shi ma yana son wannan yari. Da za su dawo sai ce mishi, "Wannan na ji motar nan fa tana injin na ɗan motsi." Sai ce, "A hanya ko ni ban ji ko ce gobe wannan kayan da ya je duwa sai bi ta kanshi." To kama kama dai aka yi duk wayannan matakan da nake faɗi sai da aka bi, duk sai da aka bi, kuma sai da ya daɗe a kurkuku, mun zauna tare da shi kuma mun daɗe tare da shi, kuma ƙarshe dai kuma an zartar mashi da hukuncin kisa da kuma an yi sa shi, an yi jawabi, an sa ma bayanin shi a gidan rediyo, yana cewa to wannan abu dai ya riga ya aikata, kuma zuciyarsa ta sawala masa, yana fata Allah ya ji kan wancan da ya kashe shi ma Allah ya ji kansa. To kun ga mataki na shari'a kenan, ko ba lura ba, wanda yake su a dokar su haka suka samu. Kuma a musulunci ƙarin da musulunci yake da shi shine ja'alna li walihi sultan. Wannan duk matakan da nake faɗa muku wanda yake a dokar Najeriya yana da kyau, sai kuma a ƙara da ja'alna li walihi sultan, a kira su kuma magadan mutumin me suka ce, don suna da bakin magana tunda nasu aka kashe. Amma shi ɗan sanda ko ba shi da iko ya zama mai tuhuma, ya zama shine kotu, ya zama shine mai shi gwamna ya ɗauka ko shugaban ƙasa ya ɗauka, yana iya cewa je a kashe mutum, ba shi da wannan a rubutaccen dokan da ya rantsar da shi akan cewa zai dealing da mutane bisa adalci ba tare da la'akari da irin aƙidansu ba, kuma zai yi wannan ne bisa doka. Da Ingilishi ya yi cewa zai abin nan, akwai kalman justice to all manners of people irrespective of their faith according to law. Yana cikin kalmomin da ya rantse da Alkur'ani zai wannan aji a ɗan bara mutum harshashi ba according to law ba ne, ko ran wane ne. Ba wata doka ta ce a ji a ɗan bara mutum harsashi, ko wani shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce ya ji a ɗan bara ma wani harsashi. Kisan kai suka yi suma, ba doka ba ne. Saboda haka in kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa ne ko kai kwamandan soja ne ko kuma kai kwamandan 'yan sanda ne, ka ba da umarni aka bindige wani, kayi kisan kai, ba ka yi doka ba, ka bi doka ba, kisan kai kai. Kuma kar mutum ya ɗauka kisan kai sassauƙan abu ne. A wani hadisi kursi aka ce shi Allah ta'ala ke ce za a tambaye ni, in ji Allah, a ce da a kashe mutum ɗaya, mutum kuma ya ce shi wannan mutum bai ce mumini ba, mutum da a kashe mutum ɗaya da a rubda sama da ƙasaman bakwai zuwa ƙasa ba mutum. Da ya ce Allah ce da za a tambaye ni wanne ne zan yarda a yi, da sai in ce gara a rusa sama da ƙasa har saman bakwai da a kashe ma mutum ɗaya. Domin mutum na yi shi na kuma zartar da cewa ba zan, in an kashe shi ba zan dawo da shi ba sai tashin kiyama. Shi ko ita ko wannan duniyar da kun faya kun ta riga ban zartar da wannan, in an rusa zan mai da. Kuma manzo Allah ya dubi Ka'aba ya ce da ita ma azamaki, wato ya girman ki yake wannan Ka'aba, Allah ya girmama ki, amma ran mumini ɗaya fi ki. Yanzu da za a tambaye ka da a kashe musulmi guda ɗaya da a rubda Ka'aba wanne fi sauƙi, sai ka ce ga a rubda Ka'aba, domin rubda Ka'aba za a iya maidawa, amma ban da ran mumini. Kuma yana cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa jahannama zai dawwama a ciki, kuma Allah ya fushi da shi, Kuma ya mishi tanadin babban azaba. Abinda muka fahimta, babban azaba ɗin nan hatta ma bayan jahannama din akwai wani ƙari, tun da yawa ayi mana fajza'u jahannama, sai ce kuma wa'adda lahu azaban alima. Ai kaga birbishin ma jahannama din. Hawa kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne, kuma ko bisa al'ada mutanen mu sun ɗauki wani, suna da wani abu. Wannan kamar sanannen abu ne cewa duk wanda ya kisan kai baya gamawa lafiya. Ina koyarwa a wani ƙauye, ina malam makaranta, akwai wani mutum ba mu san shi ba, sun na manta da sunan suke ce mishi su mutanen ƙauye. Ya dai zo ƙauye ne, ba mutumin garin ba, ba san inda ya fito ba, wani sharɓeɓe kuwa. A cikin malaman da muke koyarwa da su ma akwai wasu mata guda biyu, ɗaya tana cewa gaskiya gashi ko kyakkyawa, amma kamar dai kan shi ya kwanci, baya magana da kowa. Su kira sunan da mutanen ƙauyen suke ce na manta, sai an kira shi da sai dan ya dube ka, sai dan yi murmushi sai ya wuce, baya magana da kowa. Sai ranan sai headmaster ya ce min ya ji yana cewa mu muka kashe mutumin nan, mu muka kashe shi. Suka ce to ashe kisan kai a wani wuri. Ko hargitsin da aka yi na nan lokacin hargidan 66 ɗin nan, aka yi ta kashe-kashe na kabilanci. To duk wanda suka yi musharaka a kashe-kashen ba su gama lafiya ba, wanda idanunmu ya gani. Akwai wani yana ban labarin wani wanda ake buge mishi mutane yana yankawa, wai har ya lasa jinin ya haɗe, wai maganin kada jini ya bi shi. Ya yanka mutum biyar. Sai nace nike tambaya wani ce ka san mutum? Ya ce na ya san shi, tsohon ma'aikacin railway ne. Yace ne ya ce ya na tambaye shi ya kaga ya kare shi, lalle bai gama lafiya ba. Ko jinin wane ne kuwa? Wannan wanda suka kashe inyamurai ne, ba mu ga san gama lafiya ba. To mu san inda ainihin ya zama sassauƙan abu ga mutum yanzu ya zama yana da awon aiki san kai ba. Har ma yanzu salon wa'azin wasu ne a masallatai suna ta halatta jini, suna cewa ka kashe. Addinin shedan. Lalle wannan ba addinin da manzo Allah ya zo da shi ba ne. Kisan kai mummunan abu ne. Innahu kana mansura, masu fasaha suna cewa to innahu ɗin yana komawa ga wane ne wanda aka kashe? Eh mana, wa man qutila mazlum faqad ja'alna li walihi wali man qutila sultanan fala yusrif fil qatl, wa dai ba dai barna a kisa, ai ba wali din kenan kuma ko yawa ya koma ga wali. To saboda haka innahu kana mansura shi wali din kenan yawa, saboda ainihin shi wanda wato mansura ma'ana ainihin mansura ba sa cewa ainihin saboda ainihin sultani nan da Allah ya sa masa za a bi masa haƙƙinsa bisa ƙa'idan shari'a. Saboda ka kar ya ce ya ɗauki makami ya ce yana ramuwan gayya. Kaga wannan ya nuna kenan idan an maka kisan kai ba za ka je kai maka kisa ba ne. Fa kam da akan yi idan mutum ya kisan kai, kai ma ka gan shi ya kisan kai ka kashe shi, in aka je shari'a sai ta kashe ka, ta ce kai ma ka yi kisan kai. Saboda in ta shafa ta ga kai ma baka da haƙƙin da baka da haƙƙi, amma an ce tana iya in mutum yana da haƙƙi ba a kashe shi. Kamar da wani zai zo ya kashe dan wani, sai shi kuma shi ya ga a gabansa sai uban ya je kashe wancan, to za a hukunta shi, za a ladabtar da shi, amma ba za a kashe shi ba. Za a amma ba za a ladabtar da shi saboda ba a ce ya ɗauki doka a hannunsa, za a yi masa ladabi ko da ɗauri ko da tara ko da bulala, amma ba za a kashe shi ba saboda yana waliyin jinin wanda aka kashe. An fahimta ai. Amma za a ladabtar da shi. Amma in ba shi da wulayen jini din, ya kawai ya je kashe, ce ai dan garinmu ne ya kashe, ko dan local government ɗinmu ne, ko dan jihar mu ne, ko dan kabilan mu, to lalle kashe shi za a yi don kisan kai, saboda shi bai da haƙƙi. Hatta mai haƙƙi ba mu ce ya kisan kai ba. Shi ne ma'ana innahu kana mansura. Yawa shi abin taimako ne saboda an sa mashi sultani, yana da haƙƙin ya biɗi kisasi ko diya ko kuma ya yafe ta hanyar ta ina, ta hannun muminai, sauran mutane za su taimaka mishi. Shi yasa ma ya zama akwai kotu da 'yan sanda ko yawa, wanda yanzu su kawai ba ruwansu, musamman da ɗan sanda ya ɗauka bindigansa na bindige mutane, yana iya bindigewa yan ransa bai so ba, ko yan ransa ya so ya bindige. Innahu kana mansura, za a taimaka masa, wato ma'ana akwai matakai da akan bi wajen bin neman haƙƙi, to shi zai bi.
Kada ya je shi da kuki makami ya shiga kisa. To da yake muna wannan ƙa'idodi ga sunan suna da yawa, sai dai in zan yi zuzuzu kawai wuce, kila ina cika ku da surutu ne. Wala taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayl wa awfu bil ahd inna al ahda kana mas'ula. Wannan shi ma dai to ina jin bari mu dan ƙara kaɗan, ko da ban ba lalle mu gama ba. A kar ku kusanci dukiyar maraya. Kaga shi ma wannan ya zo da sigan kar ku kusanta, bai ce kar ku ci dukiyar maraya ba. Domin idan ka kusanci dukiyar da mummunan aniya, sai mene gaba? Sai ci yawa. Amma in ka kusanci dukiyar da kyakkyawan aniya fa, kamar ka ɗauki dukiyar maraya ka sa masa jari a inda za a sami riba mai yawa, ai kaga kusanci ne mai kyau ko? Wato kusanci da nufin mummuna abu, kamar ka kai kaga cewa to bar ko za ka dan ranka ya sawala maka, ko dai ka dan taba wannan ne, to wato ma'ana kar ma ka sa aniyan ka cewa za ka yi wani abu don maslahan kanka da dukiyar maraya, don amana ce aka danka a hannunka. Sai bi illa shi yasa Allah ya ta'ala ce illa billati hiya ahsan, sai kusantar da yake mai kyau, kusanta mai kyau a maslahan maraya din. Kusanta mai kyau shine ainihin misali kamar dukiyar nan an ɗauki wani mataki ne da zai ƙara ta ya nunnunka ta, wannan kusanta ne mai kyau. Ko kuma yin masa abin da yake maslaha ne gare shi, kamar a ɗiba daga ciki a taimaka masa ya karatu har ya zama professional, ya zama injiniya ko doctor goro. To kaga tsaf an gina shi da kuɗin da babansa ya bari ko yau, kaga billati ya hasan kenan. Abin inda a gudanar sai daga ga maslahan kansa ne. Amma in kusanci ne da nufin cewa to bari dai tun da yake shi marayan nan dukiyarsa yanzu baya da buƙata, mu kuma yanzu gashi man yana tare da mu kuma ana fama da wahala, mu haɗa kawai mu cinye, in ya girma masu amin da za mu. To ba billati hiya ahsan ba ne, shine wanda aka hana. Hatta ya buluga ashudda, har ya kai ƙarfinsa, wato shine ƙarfi na jiki da hankali, ma'ana ya balaga. A wayansu wurare an nuna cewa ainihin ya kai rushd, ba ashud girma ne na ƙarfin jiki shine ya balaga. To amma kuma akwai rushd idan ya zama yana iya sarrafa dukiya yadda ya kamata, ba kawai ya balaga ba, don yana iya zama saurayi yaro amma kuma akwai kan yana hayaki sosai. In abin a bashi dukiya ne yanzu zai barnatar, saboda haka ba za a bashi ba, sai an tabbatar yanzu ya san maslahan dukiya, zai sarrafa ta ta inda ya dace. Haka kuma idan mutumin sahuhu ne, shi ba za a sarrafa masa dukiyarsa ba, sai dai a sarrafa masa a inda yake ya dace, ba za a bashi ba sab. Sahuhu shine mai ƙarancin wayo. Wannan mun karanta shi baya, insha Allah ba sai mun maimaita wannan ba. Wa aufu bil ahad, ku kuma cika alƙawari. Alƙawari shine abin da aka kulla wanda yake ya dace da shari'a. Alƙawari ne ya ce alƙawari da Allah da alƙawari da mutane. Akwai alƙawarin da ke tsakaninka da Allah wanda bakance na ciki, wani ɓangare ne nasa, wanda ma sigarsa shine mutum yakan ce lillahi alayya an af'ala kaza, wato wannan na yi ma Allah alƙawari kenan zan yi kaza. To kuma alƙawarin da mutum yakan ma mutum tsakanin shi da mutum, alƙawari ba sai an ce mishi alƙawari ba, ana cewa ma duk lokacin da kuka yi magana na asiri da kai da wani, to in kun tashi amana ne, kaman cewa ba sai kun ce to karfa a je a yada. Kaman ya zo yana neman shawara, yana son ya aure ko ya gina gida ko wani abin nan, to ba sai a ce maka amana ba. In ya tashi shi kenan, ba sai ka mutum kai wai kaji kuma yanzu aure zai ai da kai da yake ni ai magana kenan, wancan bazawaran ya gani zai shiga rigima. To lalle wannan saba alƙawari ne ko ba lura ba, ko da ba a ce mishi alƙawari ba, da zaran an rabu alƙawari ko ba lura, ballantana ma alƙawarin da akan yi yarjejeniya tsakanin ɓangarori biyu a ce masa alƙawari. Aure ma ana ganin shi a matsayin alƙawari ne, wanda Allah ta'ala kira shi kakkausan alƙawari, tun da yarjejeniya ne tsakanin mutum biyu mabambanta da suka yi su zauna bisa ka'ida na shari'a.
Innal ahda kana mas'ula, alƙawari fa abin tambayoyi, wato za a tambaye ka dangane da kowane alƙawari da ka kulla. Na alƙawari sai ya dace bisa ka'idan shari'a. In alƙawarin duk da mumini ya kulla in ya saba ma shari'a bai ma zama alƙawari ba, sam ba alƙawari ba ne, ballantana cika shi. Saboda haka ba a kulla alƙawari akan za a yi laifi, za a saba ma Allah, kaman a shirya alƙawarin za a je a kashe wani, to ba alƙawari ba ne wannan. Ko za a je a yi wata barna ko wani sako ko abin da ya saba ma shari'a. Saboda haka duk alƙawarin da aka kulla in ya saba ma shari'a ya rushe, bai zan bai kullu ba dama tun asali, ballanta na cika shi ya zama lazim. To ga alƙawarin nan, ga wasiyoyin Allah ga sunan burjik, muna ta ji, kuma Allah ya ba mu ikon aikata. Mu dan saurara nan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa aslih dhata bainana wa alif bain qulubina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wajidna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah zuwa idan muka yi tafsiri za mu ci gaba. Dama mun saba wannan cewa idan muka laraban ƙarshe wanda daga shi sai Ramadan, in muka fara sai mu miƙe har Ramadan. Saboda haka Laraba mai zuwa in muka yi tafsiri za mu kuma zo Alhamis da Juma'a, wanda mai yiwa ya zama 1 ga watan Ramadan ko Asabar ne. Ramadan zai zama Juma'a ko Asabar. To saboda haka in muka yi tafsirin ranar Laraba mai zuwa kuma za mu miƙe kulle yaumin in ban da ran Litinin da za mu yi na Hajjul Balaga insha Allah har ya zuwa ƙarshen wata.